Salamu alaikum, 'yan Nijar. To, Bazoum, gakka gudu ka bar gidanka, ka tsaya abin da kun ka shibka ku yi récolter ɗin shi mana. Ai mutum ka shibka abu, sai ka tsaya kai roro ne. Wuya bai yi. Babu irin vocal ɗin da ba a yi maka ba, babu irin Allah ya sa da ba a yi muku, babu irin intervention morale da ba a yi muku ba, an ka ce wagga hanya da kun ka bi ba ta yi. Nijar ba ta zo a zuba muku ido ba, kawai a sa muku ido, wai ku 'yan gidan Macron sa abin da kun ga dama. Akan me? Kai ka san baka ci iko ba, kun ka zo kun ka murta ido da ku da su Boubacar Constitutionnel da su Muhammadu Isu, wai ku kun tai kun dar motar su Macron da su Macky Sall da su wane ne Alassane Ouattara, a zo a dami an kai club na a cuci pays sahélien. To kai, to yanzu ita ka. Kai ka san yau, yau, yau ko ido an ka sa maka ba a ce maka komai ba, Bazoum, ka san ba abin za ga Nigeria babu, ka sani. Kuma ka gano dai yau dai ban ce maka ran bisheri ne Muhammadu Isu ya kulla maka, ka sani. Kai ka san wannan. Na jawo hankalinka, na gaya ma Bazoum, ka kira yan uwanka baka ci iko ba, ku zamna ku yi sulhu. Demokarasi ce ai. Sai ka zo abin da ka san baka yi ba ka gurfana ka roƙi Nijar gafara. Su ba da mulkin su inda Allah ya bashe shi. Ba a sata iko ai Bazoum. Dan a zo a ci amanan Nigerian kawai kun ka tai kun ka ɗumka plan ɗinku, kun kai club ɗinku na malfrat, na malfaiteur au sein de la CEDEAO. Ku waɗi wanda kuka so, ku ɗami wanda kuka so, ku yi cuta, a ci kuɗi, wai kai an kwashe kuɗin ministère de la Défense, wai kai ba ka porter partie civile saboda ƴan uwanka ɓarayi. Kai ka san satar da ka buga tsakaninka da kai da Macron da Muhammadu Isu, ku kun sani. Tun yaushe an kama ɗiyarka da miliyar 1, kai talaka da domino kaka kwana, petit flag baka da kuɗinta, za a ce an ga ɗiyarka da miliyar 1 horon shi. Kai baka ji ma kunya ba. Ka zo ka ɗauko ɗan Kadafi ka kwashe mai 'yan kuɗi ne, kun ka bashi mata da baya, kun ka ci amanar shi, kun ka maida shi an ka zo an gallaza masa. Duk wannan Bazoum tana baya gare ka, kowa sani. Ka zo kai ta ɗaukar passport ɗin diplomatique na Nijar, kai ta ba inyamurai sun ka tai ƙasar China ko ina, babu irin da horar da ba su yi duniya, so su kama kuɗi. Kun ka zo kun ka sa trafic na ƙwaya, kai ka san les bailleurs de fonds, ce sont les narcotrafiquants, tout le monde le sait. Bazoum. An ka zo an ka biya ma campagne na a zo a mai da Nijar plaque tournante ta ƙwaya da su Rimbo ne su duka an sani ai. An sani a duniya. Mu akwai maganganu ba mu waɗi. Saboda kaga in ka ɗauki su Rimbo, su Rhissa Boula, duka waɗannan kowa san ku kun ka ji a musu tutun kaji ku Bazoum da Muhammadu Isu. Saboda da wani régime bai ba. Asirin shi to Rhissa Boula kun ka zo da su Mamadu Anako, kun ka zo a yaran ga asirin su da he suna da daraja a ƙasar su. Mano da yaka ni shine aboki na saboda shine classe, moi sur la classe 70, mon matricule 70005. Allez-y demander à l'état-major. Kai Bazoum ka zo ka bai da mutane mon matricule, je m'appelle Seydou Mounkaila, mon matricule c'est 70005. Posez la question à l'état-major, on va vous confirmer que c'est son matricule. Kai kana nan, kana ta nan, kana nan tare da wani guntun wai sojan ka na jiya da shekaran jiya, kun ɗauki duk wani mai daraja nan, ka ɗauki haut commandant ɗinka na gendarmerie da mutuncin shi da komi, ka iske yaron nan da galolin shi, ka ta ɗaya rana ka ce ka hidda shi aiki. Haka an ka ɗauki yaron nan wai saboda Boko Haram ya kun yi ƙarya tona muku asiri, ya ce wanga harka da an ka sa babu gaskiya ce, Muhammadu ka zo ka ce ka kori yaron nan. Akan mi? To yau ku ce, ku ide kire yau ka ce babu sojin Nijar gaba ɗaya, kai ba ka son sojin Nijar saboda kai ka sa soji, kai ka sa jangalin kakanka da ma'aihanka su sun ka biya musu kuɗin kuro. Tu sais à combien on forme un officier? La formation la plus chère au monde, c'est la formation d'un officier. Kun ka mai da officier kayan banza. Bayan petit sanyan de rien du tout du collège. Ka zo ka dami mutane, wai kai an zo an kulle sheri da kai, kai ne in kai kuwa nan, wai aka zo ka ce wai espace aérien. Ka liƙe mu Mali shi. Kayan ka san kumya, in ka san asalin Nijar da Mali, ka tai ka tambayi labarin Mali Bero. Kai kana liƙe mu Nijar, Mali frontière. Kayan banza malam. Hito kai kuwa gobe ka ce kai ne Bazoum kuma. Hito gobe kai kuwa ka ce kai ne Bazoum. Zo ka gallaza mu wanda aka so. Ka jira taka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'ummar duniya, barkamu da warhaka.
Fatan kowa na lafiya, yana cikin ƙoshin lafiya. To alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu aron wannan lokaci mai albarka. Sannan muna ƙara tura kullum godiyanmu da jinjina ga shugabanninmu na CNSP masu albarka, mai girma shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tiani, Allah ya ƙara ma lafiya, kai da tawagarka masu albarka. Alhamdulillah, abubuwa suna ta faruwa masu daɗi a ƙasa. Babu abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, muna ƙara gode Allah da ya nuna mana wannan lokaci. Hakika a yanzu ne za mu dinga gane cewar lalle fa talaka zai san cewar yana da shugaba a ƙasar shi. Alhamdulillah, gashi an zo ɓangaren lafiya, an zo an sauke kaso 50 daga abin da ya shafi magani, kuma wajen ɓangaren haihuwa na mata iyayenmu su ma an ce kyauta ne. To wannan na jima na daɗe ban ma taɓa jin irin wannan ba, domin wannan masu ƙaryar demokuraɗiyyar da suka yi ta zauwa suna cewa hatta magani na jika guda ɗai a likita, yaro ɗan shekara 5 ba za a baka magani ba. A Nijar lokacin da suke ta mun wannan kuwace-kuwacen demokuraɗiyya, lokacin da suke hawan teburi su yi tsaye su tara mutane suna musu alƙawarurruka na ƙarya, sai ka je likita da yaro, yaro ɗan 5 ans, in ka je sai ka ba da 3000 a mishi allura. 3000 wanga sai ka ba da jika 3 sannan a ma yaro allura. Amma yau alhamdulillah cikin ikon Allah gashi wannan gwamnati mai albarka ta General Abdurrahman Tiani, Allah ya ƙara mai lafiya, da shekara ɗaya da tafiyar su, alhamdulillah gashi abubuwa suna ta tafiya. Duka a ƙasa babu dama mafi yawa wanda yake yawan ƙorafi sai talaka. Talaka dama shine mutum na farko wanda yake fara yin ƙorafi akan abu. Ko da abin da yana cuta mishi, in ma ya haƙuri ma dai, to dole in ya zauna ya samu wani wurin sai ya ɗan yi ƙorafi akan wani abu. To mu wannan ba abin da za mu iya cewa kusan abu ne wanda ya kusan zama ma al'ada. Tun da da mun yi maganar, mun yi maganar har mun kai mun gaji muka bar wa Allah. To amma alhamdulillah yanzu cikin ikon Allah wannan gwamnati mai albarka ta yi manyan abubuwa na misali guda uku zuwa huɗu wanda talaka yake mora. Na farko an zo wannan ɓangaren lafiya. Sannan ga wajen mai, shi ma wannan na, tunda mai abin da ya shafi harkar essence da wane da gazuwal, abin da ya shafi harkar wanda mota za su yi mai na motoci, idan babu shi wani abin ba zai samu ba. Shi ma alhamdulillah sun taka rawar gani, duk da ana ɗan samun tangarɗu, tunda ka san abu na jama'a dole ne wani sai ya yi wani abin wanda zai iya ja ma wani zagi. Amma muna kallon wannan abu da ta fuskoki kala daban-daban. Amma abin da muka fahimta a wannan ɓangaren shine kowane system yana da hukuncin da ya kamata a yanke mishi. Sannan kowane abu kuma yana da fuskar da ya kamata a kalle shi. To alhamdulillah sun yi wannan ɓangare, ga lafiya, ga wajen maganar mai, ga kuma abinci yanzu da aka yi oda. Alhamdulillah, duk dai ana yi ne saboda mu talakawa. Babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah Ubangiji ya riko da hannunsu. Muna godiya sosai. Allah ya kama musu, Allah ya shige musu gaba, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan bayan haka, akwai maganganu da yawa, kamar yadda wannan, me yake da suna, da su Manjo Al-Mustapha na Nigeria ya zo, shi da Hajiya Naja'atu aka yi wannan taro na shekaran jiya ne. To alhamdulillah, an yi bayanai sosai masu daɗi, masu kuma ratsa zuciya, masu fahimtar da mutum, masu tada kowane wanda yake wani barci ya tashi daga barcin shi. Alhamdulillah, sun yi bayanai sosai da yawa wanda idan ka aje hankali za ka fahimci abubuwa da yawa da baka sani ba.
To babu abin da za mu ce da su wannan bayan Allah, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma kamar yadda suka faɗa cewa Niger da Najeriya duka guda ne. Saboda haka abin da muke shawartar 'yan uwanmu na Nigeria da mu kanmu, to ya kamata mu san inda muka nufa. Sannan waɗannan ƙaryar demokuraɗiyya da ake ta mana ba yau ba jiya ba, an shayi wa iyayenmu ita har aka zo kan mu ma yau ba wani abu da demokuraɗiyya ta gyara mana. To saboda haka matasa 'yan uwana da iyayenmu, dan Allah dan Annabi mu san inda yake mana ciwo. Lokaci ya canza fa, zamani ya canza. Wannan zalunci da ake mana da yanzu fa lokacin shi ya ƙare. Idan kai yarda aka zalunce ka da yanzu da kanka, tunda ka san wani abin ƙarya ce ba gaskiya ba ne ba, to kai ka zalunci kanka. Saboda haka muna fata ga Allah subhanahu wataala, wannan shugabanni namu masu albarka, Allah ya riko da hannunsu, Allah ya kama musu. Ƴan uwanmu na Nigeria, Allah ya kawo muku sauƙi akan wannan al'amari. Gaskiya ana cikin wani yanayi, amma ba abin da za mu ce shi komi na rayuwar duniya da abin da ya farko insha Allah ƙarshen shi yana zuwa, kuma babu wani azzalimi da ya gagara Allah subhanahu wataala. Saboda haka muna roƙon Allah da ƙudurarsa da buwayarsa da sunayensa tsarkaka ɗari ba ɗaya da darajar bayan Allah da annabawa ya taimake mu baki ɗaya. Allah ya kawo mana ci gaba a Afirka baki ɗaya. Assalamu alaikum.